Da kafar dama ake shiga, da na garinku da na Madina da na Makka duk ɗaya. A taƙaice, bismillah, Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Karanci bismillah, Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. A garin kuma haka kake yi. An shiga, an sumbaci Hajar Aswad, an kama dawafi. Ai ta dawafi sai an yi guda bakwai. Idan ka fara daga Hajar Aswad, sai ka zo Hajar Aswad a ce ɗaya. To ka dungun da yake kafin dungun Hajar Aswad shine ar-ruknu al-yamani. Ar-ruknu al-yamani ba sai mun rubuta shi ba. In ka ce daga wannan rukunin sai Hajar al-Aswad, to shine rukunin ar-ruknul yamani. Ina fata an gane. To in ka zo daidai rukunin yaman, in kana so za ka samu dama ka shafa shi da hannun dama ka wuce, ka shafa shi da hannun dama ka wuce, kuma ka kama addu'a. Daidai wannan wuri ne aka ce akwai addu'a ta musamman da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, kuma ana so kai ma ka yi. Ita ce: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba ka yi kamar yadda ka yi ɗazu, ka ci gaba da kewayawa sai ka kewaya sau bakwai. Kun gane jama'a? Idan ka gama ɗawafi kewaye bakwai, kuma mun yi bayani lokacin da ka shigo, in dai ɗawafin yanzu ka zo, bambancin wani ma ba ka da fidda komai kuma ba ka da yin sassarfa, shine ɗawafin yanzu na zo. Na umra ne ka zo yanzu, ko kuma ifradi za ka yi ka zo yanzu, duk ɗawafin farkon nan ana so a yi sassarfa, kuma ana so a ci gaba da cire kafaɗa kamar yadda muka faɗa ta dama, kuma mun faɗi dalilinta. Mun faɗi dalili? Yawa, kafiran Makka wancan lokaci suna ce mutanen Madina sun rarrame yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an je a cire kafaɗar dama su ga ƙarfi ko su ga alamar ƙarfi ko ya ce kai ba wannan kawai ba ma, a riƙa sassarfa gudu gudu, sauri sauri haka, san cewa wai jikin ba wai ta gina ne ba ta shiga ba, ta gina ta shiga. Mun gane jama'a? To idan an gama ɗawafi, an je an yi raka'a ta ɗawafi, raka'o'i biyu na ɗawafi wanda ake yi a saiti ina abin nan wanda muka ce ga muƙamu Ibrahim, ga muƙamu Ibrahim. In ka gama za ka saite shi kuma ka saiti Ka'aba, haka aka fi so. Kenan nan iyanan duka gwargwadon hali ka saite shi, ka yi waɗannan raka'o'i guda biyu da za ka karanta Fatiha a raka'a ta farko, kuma ka karanta Suratul Kafirun a raka'a ta farkon, sannan a raka'a ta biyu ka karanta Fatiha, ka karanta Suratul Ikhlasi a raka'a ta biyun. Kuma inda dare ne karatunka a bayyane, inda rana kake ɗawafi karatunka a ɓoye, kamar yadda kake yin nafiloli a garinku. Wa mun ce wannan Hijir Ismail, Hijir Ismail ba a bi ta cikinsa don hukuncinsa hukuncin Ka'aba ne, dole ya shiga cikin wanda za a kewaya. Ina fata an gane.
Ina dawo da shi ta nan ma wannan masu gani ya sake bayani.
To sannu. Ya ce a dawo da shi ta nan na nan masu gani. Wannan shine muqamu Ibrahim, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kuma ku riƙi maqama Ibrahim ya zama gun sallar ku. In an gama dawafi kenan za a yi raka'a biyu a saite shi kuma a saiti Ka'aba. Sannan wannan Hijr Isma'il sunansa, za a iya bi ta bayan maqama Ibrahim, amma ba a bi ta bayan Hijr Isma'il a wurin dawafi, don shi Hijir Ismail yana cikin Ka'aba a hukunci, sai an kewaye haddashi. Mun gane jama'a? Sannan idan aka zo aka gama, mun ce za a je a yi sallah raka'a biyu a saite shi, sannan kuma a zo a sha ruwan Zamzam. La'alla kai ma daga gama ɗawafin zaka ji kana buƙatar ruwa saboda aiki ya yi aiki. Hikimar shari'a, gashi nan kana buƙatar ruwa kuma ga Zamzam, kuma ma'u Zamzam lima shuribala, ruwan Zamzam yana maganin abin da ka sha saboda shi. Ciwo ne, wata buƙata ce kake nema Allah ya baka, aljanna da sauran duka abubuwa za ka iya roƙon Allah ya baka bayan ka sha ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'u Zamzam lima shuribala. A wata riwaya, ma'u Zamzam ba'amu ɗomin, ba'amu ɗomin wa shifa'u maradin. Ruwan Zamzam abinci ne wanda yake ake ci, kuma warkarwa ne ga ciwo. In an gama shan ruwan Zamzam, ana so a yi addu'a, tunda an ce lima shuribala. Magabata sun sha ruwan Zamzam suna addu'a. Daga cikin addu'o'in da aka ji suna yi: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da. Allahumma, ya Allah, inni as'aluka ilman nafi'an, ni ina roƙonka ilimi mai amfani, ilimi mai amfani, ilimi na shari'a, ilimi na rayuwa wanda za ka yi amfani da shi kai ma ka koya wa wani. Ilimi ya zama mai amfani. Kuna ji? Inni as'aluka ilman nafi wa rizqan wasi'an. Ya Allah, ina roƙonka arziki mai yalwa. Arziki mai yalwa ma'anansa ba kuntatacce ba, mai yawa, mai albarka. Wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da, da kuma waraka daga kowane irin ciwo. Ana so a yi wannan addu'a da sauran addu'o'in da Allah ya tunatar da kai za ka iya yi bayan ka sha ruwan Zamzam. Ina fata an gane. To daga nan kuma ana so bayan ka gama kana so ka tafi Safa da Marwa, domin sauran ɗawafi da za ka riƙa zuwa harami kana yi ba shi da sa'ayi, amma ɗawafin da ka haɗa shi da aikin umra ne, kuna ji? So shi ne ko ƙirani ko ifradi shi ne ake yi wa sa'ayi. Amma ana zaune a garin Makka da ka je harami, to abin da aka fi so ka yi a matsayinka na baƙo, ka yi ɗawafi kamar yadda ake tahiyyatul masjid. To wannan irin ɗawafin ba shi da sa'ayi. Ina fata an gane. To ana so in ka gama ɗawafin nan, ka gama kana so ka fita, to ka sake zuwa ka sa baki a Hajar Aswad, tun da ɗazuma da ka zo kafin ka fara sai da ka sumbance shi. To yanzu ma za ka fita ka tafi sa'ayi ka sake sumbantarsa. Jama'a mun gane? Sai ka tafi Safa da Marwa. Safa da Marwa, kamar da muka sani, su ma an sanya alamu kuma an rubuta a sama ga Safa ga Marwa. Ka isa wurin kana cewa inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Malamai da yawa sun ce a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, bai karasa inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Da yawa sun ce bai karasa ba. Ala kulli halin ana so dai a karanta. Sannan ka ce abda'u bima ba da Allahu bih, ina farawa da abin da Allah ya fara da shi, ina farawa da abin da Allah ya fara da shi. Kun gane jama'a? Da me Allah ya fara? As-Safa, sannan Marwa. To ka je Safa, amma dai za ka iya kwatantawa cewa ta nan Ka'aba take, don ba nisa ne da tsakaninsu ba. Saboda haka sai ka fuskanci alƙibla, in ka samu dama ɗan haurawa kaɗan kan dutsen da yake an sassa abubuwa na zamani don dai kiwon lafiya. Allahu akbar, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan du'a'u ibadatin sunansa, du'a'u ibada, azkar. Kai wannan, kayi shimfiɗa, sai ka faɗi kuma me kake so Allah ya yi maka bayan kayi wannan shimfiɗa. Jama'a muna ji? Sai ka roƙi Allah bukatarka ta duniya da lahira, sai ka faɗa. Idan ka faɗa, sai ka sake faɗa waccan addu'a ta shimfiɗa ta ibada, ka sake yin ta. Sannan in ka gama, ka sake ambaton abin da kake so Allah ya baka. Sannan dukka ɗaya ne, shimfiɗa su iri ɗaya ce. Idan ka yi bayanin wannan addu'a, du'a'u ibadatin, to bayani na biyu shine du'a'u mas'alatin, shine za ka zo ka ce Allah ya baka kaza ko ya raba ka da kaza. Ai wancan shimfiɗa duk babu cewa Allah yi mun kaza. Ina fata an gane. Yabo ake yi wa Allah da kuma nuna ƙarfin ikonsa, kamar yadda ko mutum za ka roƙa sai ka yi shimfiɗa. Walillahi al-mathalul a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a roƙi Allah, saboda haka haka ya nuna. Sannan ka sake, sai ka yi wannan fadanci, sannan ka zo ka roƙi abin da kake so, sannan ka sake yin wannan fadanci, sannan ka sake roƙon abin da kake so, sai ka yi sau uku kafin ka bar Safa. Haka aka sifanta mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sannan ka gangara Marwa. Idan ka je Marwa, tsakaninka da Safa akwai inda ake sassarfa, ya fi kusa da Safa. Ala sassarfa har a wuce wurin, sannan a kama tafiya inda aka saba. In ka je Marwa ma haka za ka yi. In ka hau Marwa ɗin, ka fuskanci alƙibla, ka yi wannan bayani da aka yi maka ɗazu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, wa fi riwaya yuhyi wa yumiit, wa fi riwaya ba yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Nan ma a Marwa sai ka yi sau uku, kowanne kana roƙon bukatarka. In ka gama sai ka yi sau uku, sannan ka gangara ka sake komawa Safa. Daga Safa in ka je Marwa, to shi ɗaya, ba kamar ɗawafi ba. Daga Marwa in ka koma Safa, to biyu. Haka nan za ka yi sau bakwai, ka fara da Safa ka ƙare a Marwa. Kowane lokaci kana addu'o'i a cikin tafiyar da kake ma Safa da Marwa, kana addu'ar da Allah ya hore maka za ka yi. Ina fata an gane. Sannan idan an gama wannan, to umra ta ƙare. Na ce dama umra muka yi harama da ita saboda tamattu'i za mu yi a wannan shekarar. An gama yin aski ba. Wannan wuri sukan yi kuskuren yin haka. Saboda me? Za ka je ka ga layin aski, mutane, ga kuma tsada in ka lissafi da naira. Amma sai ka haƙura, ka jira na Zulhijja ta yi, sannan kuma ka saka harami min jadid, ka yi niyyar aikin hajji. Ka gama umra, yanzu 8 ga wata ta yi, ka sanya harami, ka ce labbaik Allahumma hajjan, yanzu hajji za ka yi. Daga nan kuma tun daga gidanka ka kama labbaika, nan ma Kana tafiya, an shiga mota, ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har a isa Mina. A nan Mina za a kwana, za a yi salloli azahar, la'asar, maghriba, isha'i, asuba 9 ga wata kenan, gari ya waye. Nan kuma za a yi niyyar tafiya Arafa. Arafa nan ma motoci ake shiga adatan, a je a tsaya a Arafa, filin Arafa. Tsayuwa a hukunce ta Arafa za ta fara ne bayan azahar ta yi. In azahar ta yi, sai a yi jami'i sallar azahar da la'asar. Za a jawo azahar ɗinta, la'asar ɗin a jawo ta, a kawo ta yanzu, sai a yi ta ita azahar da la'asar tare. Daga nan kuma za a ci gaba da addu'o'in tsayuwar Arafa. Idan aka addu'a a Arafa, an fi so a yi a tsaye ga wanda yake da ikon zai iya yi a tsaye, amma idan ka zauna ko ka kwanta ma duk yayi. Almuhimmu dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama akan taguwarsa yayi tsayuwar, sannan kuma bai ce a yi masa rumfa ba. Yasa malamai suke cewa ka fito waje in ba mai irin jikin da baya son zafi ba. Wani lokaci akwai tsananin zafi a Arafa. In za ka iya, addu'arka ta zama a waje, kana fuskantar alƙibla, domin ladduban addu'a a ko'ina ne alƙibla ake kalla. Ana ayi addu'a, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna ba'di wan nabiyyuna qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana addu'a, wannan addu'a ce du'a'u ibadatin. Har yanzu a nan ma baka ce Allah yi min kaza ba, to kuma sannan kai ta roƙon Allah, ya Allah ba ni kaza, ya Allah raba ni da kaza, ciwo ne ko wata buƙata ce. Amma kar ka yi addu'a ta yi wa wani mugunta, ba kyau, ba kyau. Kuma ka roƙi Allah yadda ya kawo ka, Allah ya kawo sauran ‘yan uwa. Wasu muna faɗa wa mata cewa idan kin zo, duk inda za ki yi addu'a, idan ke aka fara kawowa, ki ce a addu'o'inki, ya Allah, yadda ka kawo ni, Allah ya kawo ƙannuwa ta ma wanci, ita ma ta zo. Ya Allah, dan ita ce babbar wacce ɗin watakila. Yawwa, saboda haka lokacin da kai addu'a ka roƙa wa Allah wani mutum, Allah subhanahu wata'ala zai ce wa laka mithlu, yanda ka roƙa masa kai ma haka. Saboda haka kar ka roƙi mugunta, ka roƙi alheri. Gama rana ta faɗi, a tafi Muzdalifa, a je a kwana a Muzdalifa, washe gari a ci tafi jifan jamarat, Jamratul Aqaba. In aka gama sai a koma Makka in da hali, ba dole ba. In kana so ka gama a wannan rana, sai ka tafi Makka, ka je ka yi ɗawafi da haraminka, ka yi sa'ayi. Idan ka gama duk abin da muka faɗa na ɗawafi da sa'ayi shine, ina fata an gane. Sai dai kawai wancan ɗawafin umra a zuciyarka, wannan kuma ɗawaful hajji a zuciyarka. Ina fata an gane. Idan an gama kuma, kamar da muka faɗa duk abubuwan nan, shikenan sai ka zo maza maza ka koma garin Mina ko ka koma Mina. Kar ka bari rana ta faɗi maka a Makka, in dai da gangan ne ka yi laifi. Amma idan rana ta faɗi kana ƙoƙarin shiga mota za ka tafi, ko kuma kuna kan hanya rana ta faɗi, baka da laifi in ba da gangan kai ba. To jama'a, a taƙaice waɗannan su ne bayanai. Saboda haka abin da za mu yi yanzu shine sa'ayi da kuma ɗawafi, ɗawafi sannan sa'ayi. Mun yi alamu a Hajar Aswad inda za a fara ɗawafi, sannan mun samu dama Mu sa bakinmu a wurin, ba mu samu dama ba, mu shafa shi, mu sa hannu a baki. In wannan ma ya gagara, daga nesa ka nuna shi ka wuce. Ina fata an gane. Wa mu tuna cewa daga Arrukunul Yamani kafin zuwa Hajar Aswad akwai keɓantacciyar addu'a: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To yanzu za mu yi aikin hajjin, duk da cewa ni kaɗai ne mai harami, ni kaɗai zan yi, ko kuma wasu ma za su kwatanta mu yi tare tare? Na to, alhamdulillah. Gashi ai. Ba za a ci ba yanzu? A'a, tsaya mana. Ai ban shirya wata gungo. Ai dama mun ce a cikin ɗawafinmu na yanzu muka zo. Ɗawafinmu na alƙudum ko kuma ɗawafin umra wanda yanzu muka iso, saboda haka nan shine Alhajar Al'aswad. Bayanin da nake maka cewa idan so samu kana ka zo nan, ba sai ka taba da hagu ba, kawai ka wuce, ba ya fi sauƙi ba? Amma shari'a ta ce sai ka taba da dama, kaga sai ka yi haka. Eh to, amma dai haka aka ce a yi. To daga nan, kamar yadda muka faɗa, sassarfa a wanne kewaye, a wanne kewaye? Tambaye ku ne. Ukun farko, amma fidda kafaɗa sai an gama ɗawafi kakaf. Aha, alhamdulillah. Daga nan Arrukunul Yamani, daga nan addu'o'in da nake yi ka iya yi a fili, amma dai kar ka damu wasu wurin ya ruɗe. Zan yi Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Shi za ka yi ta yi har ka iso Hajar Aswad. Idan akwai dama ka sa baki, in ba dama ka sa hannu, ka sa hannu, in ba dama. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Nan na yi na taɓa wanda aka fi so a sa baki. Idan taɓa sawa baki ba zai yi ba, taɓawa ya isa. Amma dai mun sani shine na farko. Kamar yadda muka faɗa cewa idan kana so ka yi addu'a sai ka yi shimfiɗa. Addu'ar da ka faro, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqani wa khalaqakum wa sawwarani wa sawwarakum fil arham kayfa yasha, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, alhamdulillahi alladhi kaza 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 kaza. Shimfiɗa ce, yabo ne, sana'u ne ga Allah. Sannan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Al-i'tirafu bizambi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, alhamdulillah ala ni'matil islam. An ce al-i'tirafu bizambi, sannan zikirun ni'ma da kake so Allah ya baka kaza da kaza, yanzu kai ne ya baka ko bai ba komai ba, an ce ka ambaci ni'imar da yayi maka. Saboda haka kai shimfiɗa kana yi, ka sa abin da kake nema a cikin addu'o'inka. Kana neman kansula misali, akwai mai neman kansula, akwai mai neman kaza, akwai mai neman kaza, akwai mai neman abubuwa da suka shafi lafiya. Wasu kuma suna roƙa wa kan, suna roƙa wa ‘yan uwa da iyaye da ‘ya'ya da dangi da zuriya. Ana ci gaba, ana ci gaba, ana yi. من السلام في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ina ga mun yi kewaye nawa? To mun gama uku, mun gama sassarfa. Sai me? Sai tafiya. Kana tafiya a hankali abin, kana addu'a, kana addu'a, kana addu'a, kana ne. Wasu ma akwai littafan da suka ƙunshi addu'o'i daban-daban, suna tafiya suna karantawa, suna don watakila ba su san abin da za su nema da Larabci ba, to sai su riƙa karantawa suna faɗa. Kuma Allah subhanahu wataala ko da wanne yare kake neman bukatar ka ya sani. Saboda haka sai mutum ya nema. Yanzu an koma tafiya normal, ɗawafi ana yi a hankali, ana tafiya don mun gama sassarfa. Don ku kewaye uku ne kawai na farko ake yi wa sassarfa, kuma sai an gama ɗawafi duk kafaɗa a waje. In dai ɗawaful ƙudumi ne, ɗawafin yanzu na zo. Nan ana ce masa rukun yaman, ka shafa, ba a ce ka sa baki ba, ba a ce ka sa baki ba. Addu'ar ka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kana ta yi, kana ta yi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka zo hajar aswad, ka sa baki in zai yiwu, in ba zai yiwu ba ka shafa, ka shafa a baki ko kuma ka nuna daga nesa. Ana tafiya ana ta addu'o'i, ana ta addu'o'i, neman duniya da lahira, neman tsari daga wuta da azabar Allah, neman biyan bukatun duniya da lahira. Wani a cikin addu'ar da zai yi, shi manomi ne, ce ya Allah ka ba mu ruwa mai albarka, muna son shuka mai kyau ya Allah. Wani mai kiwo ce ya Allah garke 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 ya Allah, ya Allah garke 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 ya Allah. Wani transporter ne na ce motoci tireloli, haka ne ko ba haka ba ne? Wani dan siyasa ne ce ya Allah in ci zaɓe ya Allah, ya Allah in ci zaɓe ya Allah, ya Allah. Amma fa mu sani dukkan abin da zaka roƙa, roƙon duniya sai an gama na lahira tukunna, don shine akan gaba. Ka roƙi lahira, ka roƙa wa ƴan uwa lahira, ka roƙa wa ƴaƴa zurriya shiriya, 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 shiriya. Tarbiyya tana lalacewa, ya Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da ƴaƴanmu, ka shiryar da zuriyarmu ya Allah. Ka zo rukun yaman ka shafa, ka wuce. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka zo hajar aswad ka sa baki in zai yiwu, in ba zai yiwu ba ka sa hannu, ka sa a baki. Kana ci gaba. Ina ga ya isa haka, muƙaddara mun yi bakwai. Yadda na yi ɗin nan sau bakwai za a yi. In an zo nan to an gama ɗawafi. Sai me? Sai Safa da Marwa. To Safa da Marwa kuma ga safan mu can, ga marwan mu nan. Kuma dama to ai ba mu yi raka ta ɗawafi ba. Za mu zo inda maqamu Ibrahim a nan, ga maqamu Ibrahim a nan. Wannan abin da muka nuna Za mu zo ta nan don ka'abanmu tana nan. Ga maƙamin Ibrahim, ga ka'abanmu. Kuna ji? Mu fuskanci maƙamin Ibrahim, mu fuskanci Ka'aba, mu yi sallah raka'a biyu. Sura ta farko, raka'ar farko suratul Fatiha da suratul Kafirun, raka'a ta biyu suratul Fatiha, suratul Ikhlas. To alhamdulillah, mun gama, mun yi sallama. Sai mu ce za mu je mu sha ruwan Zamzam. Mun je mun sha ruwan Zamzam gwargwadon abin da Allah ya nufe mu da sha, kuma mun yi addu'a da ake so a yi in an sha ruwan Zamzam. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da. To mun tafi, za mu je Safa da Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah. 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 Abda'u bima ba da Allahu bi. Sai ka ce, in ka tsaya a Safa ka ce, ta ina Ka'aba take? Ta ina Ka'aba take? Ga Ka'aba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda, anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kayi addu'a ta ibada, sannan ko me kake so Allah ya baka, ka faɗi dukkan bukatunka na alkhairi na duniya da na lahira. Ka nemi duk inda kake tsarin Allah da kake nema na dukkan abu mummuna na duniya da lahira, ka gama nema, ka kama tafiya. Kuma idan ka je inda wannan lantarki suke koraye, sai ka kama sassarfa. Mun ce ya fi kusa da Safa. Saboda haka kana tafiya kana addu'a, kana addu'a, addu'ar da ba a keɓance sai wacce iri kaza ba. Kana yi, kana yi. Muƙaddara mun zo wurin da aka yi Annabi Ibrahim, mun san tarihin wannan, inda shaiɗan ya ruɗe shi, ko ba haka ba? Nan ma za mu yi magana insha Allah ta'ala. Sai mu fara. To mun kaddara mun kare, mun wuce wurin, sai mu kara tafiya, mu kama tafiya, normal tafiya kamar yadda aka saba. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana addu'o'i gwargwadon buƙata, ana addu'o'i. Idan an zo Marwa, nan ma dutse ne mai tudu, sai ka hau, nan ma sai ka ce ta ina Ka'aba take, ka saiti Ka'aba, ka yi addu'o'i kamar yadda muka yi a Safa, ka yi addu'o'i kamar yadda muka yi a Safa. Idan ka zo ka gama, sai ka koma kana addu'o'i, kana addu'o'i, kana addu'o'i, kana addu'o'i, kana addu'o'i. Lokacin da ka iso daidai wannan korayen fitilu, sai ka kama sassarfa. Ka gama, sai ka ƙarasa tafiya. Haka za ka yi, ka zo Safa, ka sake tsayawa akan dutsen gwargwadon, ka ce ta ina Ka'aba take, sai ka saite ta, sai ka yi addu'a, ka yi addu'a kamar yadda muka yi ta farko. Ina fata an gane. To haka za ka yi ka koma yadda muka kwatanta, haka za ka yi ka dawo yadda muka kwatanta, haka za ka yi ka koma yadda muka kwatanta. Ka fara da Safa, ka ƙare a Marwa. Don shi sa'ayi, idan daga Safa ka je Marwa, ka yi ɗaya. Idan daga Marwa ka dawo Safa, biyu. Idan daga Safa ka koma Marwa, uku. Kenan za ka fara a Safa, za ka ƙare a Marwa. Guda bakwai ake yi. Jama'a, mun gane? To yanzu mun gama Safa da Marwa da addu'o'inmu da muka yi ta yi, sai a ce to saura me? Yanzu saura mu je mu yi aski da haraminmu a jiki. Kar wani ce kai ga ɗawafi, Ga wahalar tafiya, ga sa'ayi, na gaji ma, bari in je in yi wanka, in cire kayana, in sa kaya, in cire harami, in sa kayan gida. Kar ka yi haka, haka laifi ne. Ka tafi da kayanka na harami, ka je ka jira, ka yi layi, a yi maka aski, ka fita, ka tafi gida, ka yi wanka, ka sa kayanka na gida, sannan kuma ka kimtsa ka koma Mina. A can a sake kwana, kwana na biyu kenan, sannan a sake kwana, kwana na uku kenan. Sannan faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. In ka ƙara wa akan biyun banda na farko, ka ƙara akan biyun ya zama uku, da na farko ya zama huɗu kenan, yayi. Idan kuma ka ƙara ɗaya, wato kai biyu kenan, nan ma ba ka da laifi. Saboda haka, amma mun sani tun zama ne na ibada, zama ne na lada, wanda ya daɗe ya fi samun lada da yawa, amma wanda ya tafi ma bai yi laifi ba. Jama'a, mun gane wannan? To mun yanzu mun koma Mina, mun kwana, mun gama zaman mu na Mina, mun je mun yi jifa, mun dawo. Kowane kwana sai an je an yi jifa, a dawo. A jifan ƙarshe ne kawai kowa zai ɗauki ɗan jakarsa, daga jifa sai wucewa masauki. Wannan shi ne takaitaccen bayani akan wannan. Sannan an gama komai, an dawo masauki, ana zaune a Makka. Lokacin da ka samu dama ka tafi harami kai sallah, shi ya fi lada. Sa'annan in ka je harami, abin da za ka yi in kana da dama, kana da cikakkiyar lafiya, kullum ka yi ɗawafi, ɗawafin da ba shi da sa'ayi. Ina fata an gane, da kayanka na gida. Sai ranar da aka ce to alhazai na jirgi kaza su je su yi bankwana da ɗakin Allah, ɗawaful wada shine ɗawafin bankwana. Za a faɗa, za a manna sunaye, ka zo kaga sunanka, dama a wannan jirgin ka zo, shikenan sai a je a yi ɗawaful wada, ɗawafin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ake so ya zama rabanka da garin Makka ya zama ɗawafi ne na bankwana, ƙarshen aikin da za ka yi. Kuma aka ce idan ka yi ɗawafin bankwana, babu saya, babu sayarwa, babu wani aiki, yanzu bankwana kawai za ka yi da Makka, sai dai abin da ya zama larura, magani da sauran abubuwa na bukatu, in su ne babu komai. Amma idan ka yi ɗawafin bankwana, an jira, ana jiran mota, sai ka je kama wani aiki kuma daban, watakila na neman kuɗi, watakila wani aiki da bai da alaƙa ma da aikin hajjin, to an ce sai ka sake ɗawafin bankwana, don ana so daga ka gama shi sai tafiya. Sai dai idan an ce a je a yi ɗawafin bankwana, ka zo ka yi ɗawafin bankwana, mota kuna jira mota bata zo ba, ko mota ta zo kun shishiga ta ki tafiya, to nan kuma ko awa nawa aka yi baka da laifi, kana cikin waɗanda suka yi ɗawafin bankwana. Ina fata an gane. Idan aka dawo, alhamdulillah, Alhassan al-Basri, mun ce wanda duk yayi aikin hajji karɓaɓɓe, mabrur, laysa lahu jaza'un illa aljanna. Matukar hajji yayi karɓaɓɓe, to sakamakonsa aljanna. To ya ake gane hajji ya karɓu? Alhassan al-Basri ya ce daga cikin alamar hajji ya karɓu, idan mutum ya gama aikin hajji in ya dawo, to za a gan shi ya rage muyagun ayyuka, za a gan shi Ya ci gaba da ƙara kyawawan ayyuka, wannan alama ce ta cewa ya yi hajjan mabruran. Amma inda zai dawo ya ci gaba da mugun aikinsa irin na da, ko kuma tun da an ce zunubinsa duk an yafe, ya ce bari ya ɗebi sabi, ci gaba da ɗiban sabi, to alama ce ta cewa hajjinsa bai karɓu ba. Imam al-Hasan al-Basri ya yi wannan bayani, kuma muna fata duk ayyukanmu da muke yi na hajji da sauran ayyuka, Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya sa ayyuka ne da za su yi sanadin a yafe mana zunubai, a kankare mana su, kuma ya zan sakamakon su shiga aljannar firdausi da rahmar Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.